Yawa an kuwa kalla yanzu za ku ga yadda mata suke ta shigowa jihar Kano. Da ko ina mun yi wannan nasiha har muka ja hankalin gwamnatin jihar Kano cewa lallai ya kamata a kula. Waɗannan yara ƙananan da suke ta zuwa, za ka gansu gungu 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 gungu, ba mai sa su, ba mai hana su. Kuma idan suka taso haka, daga nan matsala ta abu. Daga mutum ya zo ne maka bara yana leƙa gaban aljihunka, ya nema bara yana leƙa cikin motarka. Ga kuma naci, ga mata, ka ga mace hannunta yara, bayanta da goyo, daga ina take? Ina uban wannan yara? Yaron da kai da ganinsa ka san ko shekara bai ba, ya san a haifa amma kuma bai san ya kula da ɗansa ba. Ta baro ƙauyensu ko garinsu, saboda haka nan ne kawai zaune gari banza, kowa ya shigo ya abin da ya ga dama. Kuma daga baya su ne za su zo zama 'yan daba an ba sa'a ba, a zo a yi ta rigima da sauransu. To dole tsakanin jami'an tsaro da su ita gwamnati, dole a yi wata haɗaka ko task force ne, saboda haka a zo a yi wannan da za a sa ido wajen daƙile waɗannan, ya zama ana da antibara a hana wannan barace-baracen da ba za su taimakon mutane. Saboda haka wallahi ku ɗau mataki akan wannan abu. To da yake tunda.